Sojojin ƙasar Burkina Faso sun shiga dajin da yake iyaka tsakaninsu da Cote d'Ivoire da kuma ita kanta ƙasar ta Ghana, wanda suke farautar 'yan ta'adda. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Sojojin Burkina sun shiga dajin suna cikin ƙasar da ke iyakar Cote d'Ivoire da kuma ita kanta ƙasar Ghana domin bin 'yan ta'adda ɗaya bayan ɗaya suna ɗaɗɗauke su tare da fatattakar su daga cikin dajikan na iyakar na iyakokin ƙasar tasu tsakanin su da Ghana da kuma Cote d'Ivoire. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi, sai dai kuma ta wani ɓangaren waɗansu ƙasashen suna ganin cewa kamar ƙasar Burkina tana bin mutanen daji ne waɗanda suke makwabtan ƙasashensu suna kashewa ba tare da wani dalili ko kuma diddigi ba. Sai dai kuma ya tabbata da cewa dukkanin mutanen da ita kanta ƙasar ta Burkina take kashewa yanzu sun kasance 'yan ta'adda, wanda kuma dama tun asali shugaban ƙasar Burkina ɗin Ibrahim Traore ya fitar da sanarwa akan cewa ba zai ɗaga wa ɗan ta'adda ko guda ɗaya ƙafa ba. Hakika haɗewar ƙungiyar EAS, wato dai gamayyar ƙasashe uku a Burkina Faso, Mali da kuma Nijar, ya yi matuƙar ƙarawa kowace ƙasa ƙaimi wajen yaƙan 'yan ta'addan ƙasar ba tare da ganin cewa 'yan ta'addan za su iya dawo da wani martani da zai iya rusa ƙasar ba, wanda suke ganin suna da goyon bayan ƙasashe waɗanda za su iya taimakon su a lokacin da yaƙi ya ɓarke. Akan hakan dai ake tunanin cewa ƙasar Burkina ta shiga farautar dukkanin waɗansu 'yan ta'adda da suke a cikin dajikan ƙasar, tare da bin su tana karkashe su ɗaya bayan ɗaya, tana ganin ta kau da su daga duniya. Wannan al'amari ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi. Sai dai a ta wani ƙaulin fa, lallai babu shakka ƙasar Burkina ta tabbatar da cewa ba za ta taɓa barin ɗan ta'adda ko ɗaya ya sha ba, wanda wannan ƙaulin kuma ya yi wa 'yan ta'addar raɗaɗi, wanda su kuma ba sa so ake bin su ana kashe su ɗin a cikin dajikan ƙasar Burkina, wanda yanzu haka dai an shiga dajin da yake iyaka tsakanin Cote d'Ivoire da kuma ita kanta ƙasar Ghana domin ganin cewa an farauci 'yan ta'addan kuma an kashe, wanda kuma ana ta samun nasarori a dangane da wannan shiga da sojojin suka yi sumame suka yi na ƙasar Burkina. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.